ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna ranar Asabar 15 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan 4, miladiya ta 2022, a wannan masallaci na gidan ƙasa Rijiyar Zaki, Kano, Najeriya. Idan ba a manta ba, a jiya tafsirin Suratul Qadr ya riga ya gabata, kamar yadda bayanuka suke ƙarƙashin wannan sura da kuma wasu kunce-kunce da wasu abubuwa da muka fahimta, wanda a wannan sura, sura ce mai ayoyi guda biyar. Allah Maɗaukakin sarki ya fara buɗe ta da cewa hakika mun saukar da shi Qur'ani a Lailatul Qadri, ma'ana cikin daren Lailatul Qadri. Sai aka ce me ya sanar da kai abinda ake nufi da wannan Lailatul Qadri, wannan daren Lailatul Qadri? Sai aka ce Lailatul Qadri a ya ku watanni 1000 alkhairi, mala'iku suna sauka da mala'ika Jibrilu a ciki wannan daren da izinin ubangijin su na kowanne al'amari. Kuma wannan dare ya zamto mai aminci ne har mana ya zamto shi din wannan daren mai aminci ne har zuwa kullowar alfijir, za a ci gaba da samun wannan aminci. To a yau insha Allah za mu shiga sura ta gaba, Suratul Alaq. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon fassara daidai, ka ba mu ikon aiki da abin da za mu ji a cikin wannan sura. Abin da yake na ilimin da sauransu Allah ka fahimtar da mu, ka ba mu kuma ikon aikatawa aikace a rayuwarmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Wannan shi ne farkon abin da aka fara buɗe surar da shi, karatu. Kusan shi ne abu mafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Farkon abin da aka fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi shine aka ce ikra, yi karatu, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, allazi khalaqa, wanda ya halitta. Ma'ana shi ne ya halitta komai na duniya, shi Allah madaukakin sarki. Khalaqal insana min alaq, ya halitta ɗan adam daga ɗigon jini. Ko saboda me Allah madaukakin sarki yake cewa summa khalaqna al-alaqata mudghatan summa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma. Bayan an ce Allah madaukakin sarki khalaqahu min nutfatin, asali shine daga mani, summa ja'ala nutfata alaqatan summa ma'ana ja'ala alaqatan mudghatan. Bayan mani sai koma ɗigon wannan jini, sannan kuma ya koma ɗigon abin da yake na tsoka wacce take aka mai da ita daki daki, kamar yadda hadisi ya tabbata akan haka. Sai aka ce bayan wannan mani ɗan adam sai ya koma ɗigon jini, mataki na biyu kenan. Khalaqal insana, ya halitta ɗan adam min alaƙin, daga ɗigon wannan jini. Sai aka ce ikra, kai karatu, wa rabbukal akram, Ubangijinka shine mafi karamci, allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da, ma'ana wanda ya sanar da ɗan adam da alƙalami. Shine aka ce farkon wanda ya fara rubutu da alƙalami shine Idris, annabi Idris alaihi salam. To Allah ya sanar da shi yadda zai amfani da wannan alƙalami din. To shine allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da ilimi da wannan alƙalami din. Wasu lokaci allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da alƙalamin kansa, saboda hadisi ya tabbata cewa Allah madaukakin sarki ya umarci alƙalami ya ce uktub maqadiral khalaiq. Aka ce ya kai alƙalami ka rubuta duk abin da zai faru na duniya tun daga farkon ta har ƙarshen ta a lauhul mahfuz. Aka rufe shi, aka nuna to sai ya rubuta duk abin da zai faru na farkon duniya har zuwa ƙarshen ta. To shine allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da alƙalami. Allama al-insana ma lam ya'lam, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Daga baya wasu abubuwa ɗan adam yake fahimtar su a duniya, abin da ma bai san su ba Allah ya sanar da shi. Kamar yadda Allah yake cewa wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Allah madaukakin sarki ya sanar da annabi Adam al-asma'a kullaha, sunayen abubuwa baki da duk abin da kake ka sani na duniya an sanar da shi sunansa. Sai a ce wannan riga ce, wannan wando ne, wannan takalmi ne, wannan hula ce, wannan fatanya ce, wannan kaza ce, komai. Wa allama adam al-asma'a kullaha, komai na duniya aka sanar da shi sunayensu. Sun ma aradahum alal mala'ika, sannan aka bujuro da su waɗannan abubuwa ɗin ga mala'iku. Fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Aka ce to ku bani sunayen waɗannan abubuwa idan kuna da gaskiya cikin da'awar ta ku kuke ganin cewa me yasa Allah zai aiko manzo a cikin mutane. Suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai aka ce to gashi nan ku faɗi wannan sunaye. Suka ce la ilma lana innaka antal alimul hakim. Qalu subhanaka la ilma lana innaka antal alimul hakim. Domin kai ne masani wanda yake masanin gaibubuka. To kaga nan ma aka ce a allamal insana ma lam ya'lam, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Kalla, Allah ya ce a'a ha innal insana la yatgha. Haƙiƙa haƙiƙa ɗan adam yana ɗagawa, yana jiji da kai, yana taƙama, an ra'ahu stagna, saboda ya gan shi ya wadatu, saboda ya ga yana cikin daula da kuɗi sai ya gan shi yana jiji da kai, yana ƙetare iyaka. Aka ce to inna ila rabbika arruj'a. To ya kai ɗan adam ka sani fa haƙiƙa makoma tana wajen Ubangiji. Ma'ana inna ila rabbika, haƙiƙa zuwa Ubangijinka arruj'a makoma take, takamar da kake ba taka bace. Wata ran ƙarshe wannan arzikin da kai duk yawan sa mutuwa za ka bar shi.
Ka koma wajen Ubangijinka. Sai aka ce a ra'aita allazi yanha, yaya kake gani, ya kaga wannan wanda yake hanawa, shine Abu Jahal. Abu Jahal aka ce a ra'aita allazi yanha, shin baka gan shi ba? Allazi yanha, wanda yake hanawa, ma'ana yake hana abdan idza salla, bawa idan yayi sallah, shine Abu Jahal. Kamar yadda za mu zo nan gaba bayani cewa yayi wa manzo Allah kashedi cewa in ya sake ganin sa yana sallah to sai ya ɗau hukunci a kansa. To shine sai Allah ya mai da martani da kansa, a ra'aita allazi yanha, shin baka gan shi ba wannan da yake hanawa abdan idza salla, bawa idan yayi sallah, in ya ga manzo Allah ya sallah sai ya ce to kar ka sake yin sallah, ba na hana ka ba. Sai aka ce a ra'aita in kana alal huda, to ya kake gani idan ya zamto shi wannan wanda ake hanawa din alal huda yana kan shirya ne, ba wai bata, kan daidai yake. Au amara bit taqwa, ko kuma yayi umarni da taqwa, tsoron Allah da biyayya ga Allah. A ra'aita in kadhaba wa tawalla, to ya kake gani, ya ka gan shi cewa idan ya ƙaryata ya juya da baya, shi Abu Jahal kenan. Ya kake gani idan ya zamto ya ƙaryata ya juya da baya? Alami alami anna Allah yara, shin bai sani ba cewa Allah yana gani duk abin da yake yi? Allah yana gani. Kalla, a'a, la in lam yantahi, Allah ya ce idan bai bari ba akan wannan abin da yake yi wa manzo Allah barazana da yi masa cewa ya daina yin sallah, to aka ce la nasfa'an bin nasiya. Allah ya ce wallahi sai mun kama mafarfaɗar gashinsa, an ja shi, wannan an kama da nasfa'an sai mun ja shi bin nasiya da mafarfaɗar gashinsa, an ja shi zuwa wutar jahannam in dai bai daina wannan. Nasiyatin, Allah ya ce mafarfaɗa ce wacce kazibatin, maƙaryaciya, khadi'atin, mai kuskure. Falyada unadiyahu, ya kirawo jama'arsa da ƴan koransa, ya kira kowa nasa da wanda yake gani yana takama da su. Tunda wata ya ce ya ma'aikin Allah, a wannan wanda kake gani ina da duk mutanen da baka tunani, da masu dawakai da masu kaza da masu kaza, zan iya tara ma mutane. To falyada unadiya, ya kira wannan jama'ar tasa. Sanada zabaniya, mu kuma da sanar za mu kirawo zabaniyawa, su ne manya-manyan mala'iku na azaba. To ka kira mutanen ka sai mu haɗa da wannan zabaniya, wannan mala'ikun a gwabza a gani. Kalla, Allah ce a'a, la tudi'uhu, kada kai masa biyayya ya ma'aikin Allah akan wannan hana kan da yake wajen yin sallah, cewa ka daina sallah, ka kai masa biyayya. Aka ce wasjud wa qatarif, ka yi sujjada ga Allah, ka nemi kusancin Allah madaukakin sarki. Wannan shine suratu al-alaq, wanda tana da ayoyi guda 19. Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura da muhimmancin, ma'ana nuna muhimmancin karatu. Da al'umma da take tana da karatu da ilimi to za ta ci gaba. Ma da al'umma da ya zamto an jefar da ilimi ba a karatu, to wannan al'umma za ta yi ta ci baya, ba za a samu ci gaba a cikin wannan al'umma ba. Shi yasa farkon abin da aka fara manzo Allah wahayi da shi shine karatu, ikira ikira, ma'ana yi karatu. Kamar yadda za mu ji kisa yanzu wanda mun sha ba da ita. A wannan sura mai albarka, Allah maɗaukin sarki ya ba da labari akan ɗan adam cewa shi fa annahu zu farahin wa sharrin wa batarin wa tughyani. Shi ɗan adam ma'abocin farin ciki ne wani lokacin, wani lokacin kuma yayi sharri, wani lokacin yayi jiji da kai, wani lokacin yayi ɗagawa, musamman in ya ga kansa cewa fa ya wadata, dukiyarsa ta yi yawa, wa kasura malu, a lokacin da dukiyarsa ta yi yawa. Sannan bayan an yi magana cewa ɗan adam cewa inda insana la yaqza ara mustaqina, sai aka ce to sai Allah ya masa alƙawari da kuma me aka nuna masa cewa ana masa wa'azi ya ji ya shiga taitayensa ya ɗan adam da yake wannan ɗagawa da jiji da kai, cewa fa inna ila rabbika ruj'a, haƙiƙa makoma tana wajen Ubangijinka. Ila Allahil masir wal marji' wa sayhasibuka ala malika Min aina jama'atahu wa fima saraftahu. Ana nufin cewa wannan makoma tana ga Allah, da kuma inda zaka, ma'ana ƙarshen ka zai zanto makomaka shine zuwa ga Allah madaukakin sarki, da sannan kuma Allah zai maka hisabi akan wannan dukiyar taka, ina ka samo ta ka tattara ta, sannan kuma akan me ka sarrafa ta bayan ka samu wannan dukiyar. To me abin ɗagawa? Innal insana la yadaga an ra'ahu istaghna. Sai aka ce kalla innal insana la yadaga an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a. To ka sani fa ya kai dan adam mai wannan ɗagawa ɗin da dukiyar da ka tara, makomaka tana ga Allah, kuma kana zuwa wajen Allah za a tambaye ka dukiyar da ka tara kake ɗagawa akan ta ina ka samu ta, kuma akan me ka sarrafa ta. To ka dinga tuna wannan ya kai dan adam. Sannan ya zo cewa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu abubuwa guda biyu na ɗan adam ba a taɓa koshi da su, ɗan adam ba ya koshi da su. Shine na farko sahibul ilm, ma abocin ilimi. Ilimi ba a koshi da shi, ba a kure shi, kullum neman sa ake. Min al mahadi ila al Lahadi kenan shi ilimi, daga tsumman goyo da aka haife ka zuwa kafani, haka ake neman sa, ba a kure shi, ba a daina shi. To shi ilimi ba a koshi da shi, ma abocin ilimi ba ya koshi da shi. Sannan wa sahibul duniya, da ma abocin duniya ba ya koshi da duniya shi ma koyaushe. Sai aka ce to amma shi ma abocin ilimi kullum fa yazdadu ridar Rahman, kullum yana ta neman ilimin, yana ta neman ilimin, sai ya ƙara samun yarda Allah a Rahman. Saboda me? Wannan ilimin yana ƙara masa tsoron Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai wanda suke jin tsoron Allah su ne malamai, saboda su ne masana Allah din, sun san Allah din. To wannan sanin Allah sai ya sa su ji tsoron Allah, su girmama shi. Wanda ka sani za ka fi girmama shi akan wanda baka sani ba. To shi yasa aka ce shi ma abocin ilimi kullum yana ƙara ilimin, yana ƙara ilimin, sannan yana ƙara samun yarda Allah domin yana ƙara kusantar Allah. Amma shi ma abocin duniya fa ya tamada fi dubiya, sai ya ci gaba da ƙetare iyakarsa, kullum kutsawa yake, kullum kutsawa yake, sai ya zamto yana saɓa wa Allah da wannan dukiyar tasa, kullum abin da yake yi kenan. Ko wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, haka da ƴan wuta za su yi, mun kasance muna kutsawa da masu kutsawa cikin sako da ƙetare iyaka. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna ƙaryata ranar sakamako alkiyama, saboda yana ganin yana cikin kuɗi, ba bai yarda da kiyama ba. Hatta atana al-yaqin, har sai da yaqini ya zo mana, shine mutuwa fa. Sannan ya tabbatar da cewa fa wannan abin da ake magana gaskiya ne. To bayan an ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, sai Allah ya ce ara'aita allazi yanha, shin baka gan shi ba wannan da yake hanawa abdan idza salla, bawa idan yayi sallah. Wanda yake hanawa shine Abu Jahal, Abu Lahab, ko afwan Abu Lahab yake hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ta sauka ne akan Abu Jahal din dai, nake nufi Abu Jahal, la'anta Allah ta tabbata a gare shi, la'anahullah. To shine Abu Jahal. Abu Jahal ya kasance yana yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alkawari na cewa zai saba masa akan yin sallah in dai bai daina yin wannan sallah din ba. Anis sala inda baiti, yana cewa ya ma'aikin Allah, ka daina yin sallah a wajen ɗakin Ka'aba ɗin nan. Saboda haka idan baka daina ba zai ɗau mataki, zan ɗau mataki akan haka a kansa. Haka yake ce masa. To shi yasa aka ce a ra'aita in kana alal huda, ya kake gani idan ya zamto akan shiriya yake shi wannan ɗin nan da kake hana shi yin sallah. Idan ya zamto menene zatanka cewa idan ya zamto wannan bawan Allah da kake hana shi akan ala dariqil mustaqima, akan wannan hanya wacce take miƙaƙƙiya da kake hana shi yin bautar Allah a cikin wannan aikin nasa, in ya zamto akan gaskiya yake fa, yana hanya miƙaƙƙiya, au amara bit taqwa, ko kuma yayi umarni da tsoron Allah. To a farkon wannan sura Kafin mu ci gaba da bayanin ta, shi da ya tabbata a hadisi daga Urwa daga Aisha radiyallahu anha, take cewa farkon abin da aka fara wa manzon Allah wahayi da shi shine mafarki na gaskiya a cikin bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya ganin wani mafarki da yake gani a cikin baccinsa face wannan mafarkin ya zo a tabbace a fili kamar hasken asuba, haka wannan abin yake zuwa ya fara a fili. Sannan a wannan lokaci da manzo Allah ya kai kusa da shekara 40, sai aka sanya masa keɓancewa, hubbiba ilaihi al-khala, aka sanya masa yana so dan keɓance daga cikin mutane. Ya kasance yana zuwa Hira, kogon Hira, yayi bauta a cikin kogon Hira wasu darare wanda suke masu adadi, sannan yayi guziri ya tafi da shi. Idan ya kai wannan, aka ce wasu wata ba aka ce kusan kwana 30 yake, wata guda yake a wannan kogon Hira. Idan guzurin ya ƙare, sai ya sake komawa wajen Nana Khadija matarsa radiyallahu anha, sai ya sake yin guzuri irin wancan guzurin da ya. To haka da yake tai yake tai yake tai har sai da wahayi ya zo masa, faja ahul wahayi, wahayi ya zo masa katsam. Yana cikin kogon Hira yana wannan bautar, sai ga mala'ika ya zo masa cikin wannan kogo ya ce ikra, yi karatu. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce qultu fa qultu ma ana biqari, sai na ce ni ba mai karatu ba ne, don manzo Allah ummi ne ko baya rubutu baya karatu. Saboda haka sai kama ni, ji manzo Allah, faqala fa akazani fa gaddani hatta balaga minni aljihad, sai mala'ikan ya kama ni ya danke ya matse ni har sai da ya kai matuƙa wajen gajiya, ya jigata ni sosai, na sha wahala da ya matse nan. Suma arsalani, sai ya saki ni. Faƙala, sai ya ce ikira, sake karatu, yi karatu. Sai ya ce ma ana da gare. Mazala ya sake maimaita masa, ni ba mai karatu ba ne. Ya sake kama ni karo na biyu ya matse har sai da ya kai matuƙa wajen jigatar da ni da gajiya, sannan ya sake ni. Ya ce ikira karo na uku, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Ya sake kama ni karo na uku, ya matse ni har sai da na kai matuƙa wajen gajiya da wahala, sannan me sai ya sake ni. Wannan malamai suka ce ana nuna cewa shi ilimi fa ana samun sa, ba a samun sa cikin sauƙi, shi sai an sha wahala. Shi yasa aka yi manzo Allah wannan. Ba a fara bashi ilimin ba sai da aka ya sha wahala tukuna. To sai ya zamto duk wanda zai ɗauki tafarkin ilimi fa ba a wasa ake samun sa. Duk wanda ka ga ya ilimi ko wanda iri sai da ya sha wahala. Ka je ka binciki tarihinsa, ya sha gwagwarmaya, ya sha wahala, sannan ya zama wani. To shi yasa a nan ma manzo Allah sai da mala'ika ya kama shi ya matse shi har sau uku, sannan ya sake shi. Bayan ya sake shi sai ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda yayi halitta. Har sai da ya kai masa a aya zuwa aya ta 5 ɗin nan da Allah yake cewa allamal insana malami alam. To shine farkon ayoyi guda 5 wanda aka fara yi manzon Allah wahayi da su. Sannan bayan an gama masa wahayin ayoyi guda 5 din, sai ya koma gida tarjifu fa'adu, zuciyarsa tana raurawa, tana firgita, ya tsorata, ya firgita, har sai da ya shiga gida wajen Khadija radiyallahu anha matarsa. Da ya shiga sai ya ce mata zammi nuni, zammi nuni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ɗauko bargo da mayafi ki lulluɓe ni. Saboda yanda wannan matsan mala'ika ɗin ya yi masa, ya sha wahala har zazzaɓi da ya rufe shi. Saboda imani ma da abun nan, an ce ya gan shi, ya gama, ya ga wannan mala'ika a halittarsa, kuma mala'ika ɗin yana da fuffuke guda nawa? Nawa yake da shi? Mala'ika Jibril fuffuke 600 ko? Aka ce da zai saki ɗaya sai ya rufe saman duniya. To ya gan shi a wannan siffar tasa, ya matse shi, ya zo a firgice har zazzaɓi ya rufe shi, ya ce Nana Aisha rufe ni, samu bargo ki lulluɓe ni, Nana Khadija. Saboda haka sai ta rufe shi har sai da wannan firgicin ya tafi daga gare shi, ya ɗan dawo daidai, ya ɗan nutsu. Sai Nana Khadija yake cewa ya Khadijatu mali, yake ce mata ya ke Khadija, me yake damu na ne? Wa akbara hal khabar, Ya ba ta labarin duk abin da ya faru da wannan mala'ika yadda suka yi. Saboda haka sai ya ce qad khashitu ala nafsi, na ji tsoro a karan kaina, ya ki Khadija, na firgita, na ji tsoro. Sai na Khadija take cewa kalla abshir fa wallahi la yukhzika Allahu abadan innaka latasilur rahim wa tasdiqul hadith wa tahmilul kal wa taqra'ud dayf wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Nana Khadija take cewa ba haka ba ne wallahi ya ma'aikin Allah, kai bishara, wallahi Allah ba zai tozartar da kai ba har abada wannan abin da ya faru a gare ka. Saboda me? Sai ta kawo halaye na manzo Allah masu kyau. Innaka latasilur rahim, hakika kai kana sadar da zumunci, kuma Allah yana son sadar da zumunci, kana yi. Wa tasdiqul hadith, kana yin gaskiya wajen zance, baka ƙarya, kai mai gaskiya ne. Sannan wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyin mai rauni, duk wani mai rauni kana ɗaukan nauyinsa, ya ma'aikin Allah kana taimako. Sannan wa taqru'ud dai, ma'ana wa taqra'ud dayf, kana ɗaukan nauyin bako, kana girmama bako in ya zo ka sauke shi, kai masa komai. Duk wannan ɗabi'a ce ta karamci ta mutane na ƙwarai, musamman saukar bako da girmama shi. Sannan wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, sannan kuma kana taimako akan dukkanin wasu nau'o'i da hanyoyi na gaskiya. Duk abin da zai zanto gaskiya ne to kana taimakon wannan ɓangare. Ta lissafa masa wannan abubuwa na kwanciyar da hankali, ta kwantar mai da hankali. Saboda haka duk da haka bata bar shi ba, ta ce to bari dai in sake ɗaukar kan kai ka wajen Waraka bin Naufal. Sai ta tafi da shi wajen Waraka ɗan Naufal bin Asad bin Abdul Uzza kenan, bin Qusay ɗan Ibn Amana, ɗan aminta ne ita Khadija ɗin, ɗan ɗan uwanta. Da ta zo da shi bayan sun je wajen Waraka bin Naufal, sai kuma wannan mutumin Waraka bin Naufal ya kasance mutum ne wanda ya nasaranci, ya san addinin nasaranci, ya san littafansu da sauransu na a lokacin jahiliya, yana da ilimin wannan nasarancin. Ya kasance ma har yana rubuta a wasu littafai, ya kitabu kitab al-arabi, yana rubutun larabci, wa yaktubu bil arabiyya min al-injil ma sha'a an yaktuba, har injila din ma da ya kware akan ta yana rubuta ta da larabci abin da Allah ya so ya rubuta. Shi Waraka bin Nawfal ya kasance mutum ne tsoho mai shekaru babba, har ya makanci saboda tsufa da shekaru. Khadija radiyallahu anha bayan sun zo wajen Waraka ɗan Naufal take cewa ya ibn mana ya kai ɗan Amina, ka saurara daga wajen ɗan ɗan uwanka abinda zai gaya maka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru da shi. Saboda haka sai Waraka ɗan Naufal yake cewa ya kai ɗan uwan ɗan ɗan uwana, me ka gani, me ya faru? Sai manzon Allah ya bashi labari ga abin da ya faru, mala'ika ya zo masa a cikin kogo, an yi kaza an yi kaza, duk ya kwashe labari ya gaya masa. Sai ya ce to lallai tabbas ya kai ma'aikin Allah, wannan abin da ka gani, wannan mala'ikan da ka gani, lallai irin mala'ika ne da yake sauka ga Annabi Musa yana kai mai sako, shine Jibril annamus allazi anzala ala Musa. To shine wannan namus din, wannan mala'ikan wanda yake sauka da sako, to irinsa ne fa yake sauka ga Annabi Musa. Dama an ce ya san mai injila ko? To sai ya ce masa ina ma a ce ya laita ni fi hajaza, ina ma a ce ina nan da ƙwari na da ƙarfi na, da ma a ce ina raye lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garinka su kore ka, su hana ka zama a ƙasar a garinka. Ya ce ina cizon yatsa, ina da na sani a ce ina raye a wannan lokacin, kuma ina da ƙarfi a matsayin matashi. Sai manzo Allah ya ce awa muku mana awa muku yahum, shin ashe dama za su fitar da ni mutane na daga gari na, daga ƙasata, mahaifata za a fitar da ni? Manzo Allah ya mamaki. Waraka dan Naufal ya ce ƙwarai kuwa, ai na'am, lam ya'ti rajulun qattun bima jita bi illa udiya. Yace ba wani mutum da zai zo da irin abin da ka zo da shi ya ma'aikin Allah face sai an masa adawa akan abin da ya zo da shi. Sai ya ce to idan ranar ka na riski lokacin da za a aiko ka a matsayin wannan annabin, insha Allah zan taimake ka taimako wanda yake mai ƙarfi. To shine sai ya ce in dai har na ga wannan lokaci to zan taimake ka.
To sai aka ce ba a ɗan daɗe ba da 'yan kwanaki bayan manzo Allah ya bar wannan Waraka ɗan Naufal ya tafi, sai Allah ya karɓe shi ya bar duniya. Shi Waraka ɗan Naufal. Manzo Allah ya baƙin ciki ƙwarai akan wannan. To wannan shine fa a taƙaice farkon abin da ya fara sauka na wannan aya ta Alƙur'ani, ayoyi guda biyar ɗin na Ikira, ga yanda kuma aka saukar da shi, kuma ga yanda mai aka kwantarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa, musamman tun daga matarsa da yake mace ce wacce take mai karamci, wacce ce mai girma, mai nutsuwa, mai hankali. Ta kwantar masa da hankali lokacin da ya zo a firgice, ta gaya masa alkhairansa, kuma har ta ce duk da hakan ma za ta kai shi inda za a sake kwantar mai da hankali, har suka je wajen wannan Waraka ɗan Naufal. To daga nan sai ya zamto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya kuma aka ci gaba da yin wahayi, abin da ya sawwaka a cikin shekaru 23 ɗin nan, kamar yadda muka karanta, inna anzalna fi Lailatul Qadr. Shi Qur'ani an saukar da shi jumlatan wahida a dunkule a Lailatul Qadr, daga ma'ana Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza zuwa sama'ud duniya, shi ne aka saukar da shi a Lailatul Qadri. Amma mufariqan daki daki, yanki yanki, an saukar da shi ne a cikin shekara 23, gwargwadon bukatu da gwargwadon yadda abubuwa suke kasancewa. To sai aka ce farkon abin da ya sauka na Alƙur'ani su ne waɗannan ayoyi masu karamci wanda muka karanta masu albarka, Ikira aya ta farko zuwa ta 6. Kuma wa huna awwalu rahmatin rahimahullahu biha al-ibad, su ne mafi farkon ayoyi na rahama wanda Allah madaukakin sarki ya ji kan bayansa da su, kuma ita ce farkon ni'ima da Allah madaukakin sarki ya saukar ga bayinsa. Sannan wa fiha at-tanbihu ala ibtida'i khalqil insan min alaqa. A cikin wannan aya Allah madaukakin sarki yayi bayani yanda aka fara halittar ɗan adam daga ɗigon wannan jini, bayan mani ya koma ɗigon jini, sannan ya koma ɗigon tsoka, ma'ana ya koma gudan tsoka. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari dai a cikin wannan sura, wa anna man akramahu ta'ala an allama al-insan, wa anna min karamihi ta'ala an allama al-insana ma lam. Yana daga cikin karamcin Allah maɗaukin sarki da yawa ɗan adam shine ya sanar da shi abin da bai sani ba. Sannan ya ɗaukaka shi, ya karrama shi da ilimi, ya ɗaga darajarsa, ya zamto ya yi fintinkau, ya samu matsayi da girma a cikin albashariya, a cikin ‘yan adam gaba ɗaya, dalilin mai ilimi. Saboda mai can aya da makaranta a baya, wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da annabi Adam sunayen abubuwa baki ɗaya. Ilimi ne, ilimin abubuwa gaba ɗaya ake magana, ba wai abubuwan da suke na duniya ake magana, komai na amfani aka sanar da shi. Sannan sai aka fifita annabi Adam akan mala'iku saboda mai ilimi. Allah ya sanar da shi abin da ba su sani ba. Suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, ba ilimi a tare da mu sai abin da ka sanar da mu ya kai Allah. Suka ce ba su sani. Shi kuma annabi Adam Allah ya sanar da shi. Sannan ilimi wani lokacin yana kasancewa a sanya shi a kwakwalwar mutum, yakan kasance a harshen mutum, yakan kasance a rubuce, da ilimi ne. Kamar yadda Allah yake cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Hakika ayoyin Allah ne madaukakin sarki da yake sanya su a kira dan ma'abota ilimi. Ana haddace ilimi a ƙirji da ƙwaƙwalwa, kwakwalwar da take mai kyau wanda Allah ya ba mutane gwargwadon ƙwaƙwalwa, kowa da irin kwakwalwarsa. To sai ga wani yana saurin fahimta abu, yana saurin haddace abu, sai ya haddace abin a zuciyarsa, a ƙirjinsa, a zuciyarsa. Allah ya sanya wannan ilimi a kirazan ma'abota ilimi, musamman ayoyin Alƙur'ani da sauran kuma ilimin muka ma. To shi yasa bayan an ci Allah maɗaukin sarki ya halicci ɗan adam, ya sanar da shi abin da bai sani ba, kuma shi wannan bawan Allah da aka ce yana hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yin sallah, Abu Jahal kenan. To sai aka ce abdan iza sallah, bawan da yake hanawa idan ya sallah, a ra'aita in kana alal huda, shin ya kake gani to ya meye zatanka idan wannan bawan da kake hanawa yin sallah in yana kan hanya wacce take miƙaƙƙiya, hanya ta gaskiya, Aw amara bit taqwa, ko kuma yayi umarni ne da tsoron Allah abin da yake umarni. Sannan kuma wa anta tuzajjiruhu wa tatawa'adahu ala salatihi, kane masa tsawa, kane masa alƙawarin zaka ɗau mataki akan sa akan wannan sallah da yake yi, idan ya zanto akan gaskiya yake fa, ko kuma umarni yake da tsoron Allah, to wasai jazi ala fi'lihi atammal jaza. Da sannan Allah madaukakin sarki zai sakanta masa akan wannan aikin nasa cikakken ma'ana sakamako. Sannan kuma shi kuma wannan bawan Allah wanda yake hana shi, Abu Jahal yake hana shi yin sallah, to lalle akwai narko da azaba da za ta same shi. Shine yake cewa kalla la illam yantahi, a'a, idan bai bari ba akan wannan abin da yake yi, la illam yarji amma huwa fihi min ash-shaqa min ash-shiqaqi wal inat, idan bai koma ya dina daga wannan saba wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam da ƙetare iyaka, to lalle la nasfa an bin nasu, wallahi sai mun kama gashinsa na makwarkwada gashinsa wannan kan nasa, mun ja shi har zuwa a ranar kiyama kenan, an ja shi an kai shi cikin wuta da wannan gashin nasa. Ai kawo sai aka ce bayan an ja shi sai aka ce nasiyati, makwarkwada ce, shine wannan goshin nasa, wannan gashin da yake na goshi shine makwarkwada. To makwarkwada ce wacce take nasiya kaziba, maƙaryaciya, sannan khadi'a mai kuskure. Ayi ani nasiyati Abi Jahal kenan, ana nufin wannan makwarkwada ta Abu Jahal ita ce nasiyatin kaziba khadi'a. Sannan sai aka ce shi wannan nasiya din tasa bayan ƙaryar da take a cikin abubuwan da yake faɗa, sannan masu kuskure ne a cikin abubuwan da yake aikata, kuskure yake aikata. Ya ce faliyada unadiya, ya kirawo mutanensa da danginsa, shine faliyada unadiya ai qaumahu wa ashiratahu gaba ɗaya, ya je ya kirawo mutanensa da danginsa su zo su taimaka masa akan wannan saban nasa, liyada ahum liyastansira bihim, ya kirawo su domin ya nemi taimako da su su taimaka masa wajen hana manzon Allah sallallahu alaihi wajen yin wannan sallah. Sai Allah ya ce sanada uzzabaniya, mu kuma da sanda za mu kirawo zabaniyawa, mala'ikun azaba kenan, hatta ya alama man ya galibu a ahzabuna aw ahzabu, har mu san cewa to ƙungiyar mu ce za ta nasara ko ta saci. Ya je ya kira mutanen nasa da dangin nasa, mu kuma mu kirawo zabaniya mala'ikun azaba, a zo a gwabza a ga wani ƙungiya ne za su yi nasara, tasa ko tamu. Shi ne abin da ake nufi. Sannan ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas yake cewa Abu Jahal ya ce wallahi idan na ga Muhammadu, annabi Muhammadu kenan sallah, yana yin sallah a wajen ɗakin Ka'aba, to lallai sai na taka wuyansa, wani ya zuwa sai ya kada shi ya taka wuyansa, haka ya ce. Sai labari ya isa zuwa ga manzon Allah ga abin da Abu Jahal ya faɗa. Sai manzon Allah yake cewa idan ya aikata abin da yake so zai aikata, ya ce zai zo ma ya doso inda zai aikata, wallahi mala'iku sai sun kame shi, sai sun danke shi, ba zai ma samu dama ba. Saboda haka haka aka yi. Ya zo a wata ruwaya cewa ta Ibn Abbas din dai cewa manzo Allah sallallahu ya kasance na yin sallah a wajen makamu Ibrahim. To sai Abu Jahal ya zo ya wuce, Abu Jahal bin Hisham kenan, ya zo wuce, ya wuce ya ga manzo Allah yana sallah. Fa qala ya Muhammad alam an haka an haza? Sai ce masa ya kai Muhammad, ya annabi Muhammad, ban hana kai wannan abu ba, wannan sallah ban hana ka ba. Yayi masa alƙawarin cewa sai ya tsananta masa, sai ya ɗau mataki a kansa idan bai daina ba. Wanta harahu, ya kyare shi, ya masa kaza, yayi waye. Faqala ya Muhammad bi ayi shay'in tahaddadani? Sai ya ce to kai kuma ya annabi Muhammad, wannan alƙawari za ka yi min ga abubuwan da na faɗa cewa in baka daina ba zan ɗau mataki, kai kuma me ka taka, menene naka kai kuma akan wannan maganganu da na faɗa? Amma wallahi inni la aksuru hadha alwadi nadiyan. Yace wallahi ya kai annabi Muhammad, ka sani cewa wannan kwarin da kake gani, wannan dajin da muke, duk a dajin nan ni nake da mutane mabiya, ni na fi kowa mabiya, ni na fi kowa mutane.
Wa kake da shi? Wa zai kare ka? Saboda haka sai Allah ya saukar da cewa fal yad'u nadi, to ya je ya kira wannan mutanen nasa da dangin nasa, sanada uzzabani, da sannan za mu kira zabaniya mu kuma a zo a gwabza a ga waye zai nasara. To saboda haka a wannan lokaci aka ce to ya kira wannan mutanen nasa, mu kuma za mu kira zabaniya mala'iku a zo a gwabza. Dama kafirai sun kasance sukan yi wa manzo Allah haka saboda haƙurinsa da juriyarsa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana a bayan an dawo daga yaƙi sai aka zo ma'ana ƙarƙashin bishiyoyi domin a hukuta ga zafin rana da sauransu. Sai manzo Allah ya kama bishiyarsa daban ya rataye abin nan takobinsa da makaminsa a cikin ƙarƙashin ma'ana wannan bishiyar. Su ma sabai kowa sai kama bishiyarsa daban-daban kowa. Saboda haka sai bacci ya ɗauke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ya ji wani mutum yana cewa tashi ya Muhammad, man yamna uka minni. To gashi yau ba kowa, mutanen da kake takama da su ya Muhammad, ya Annabi Muhammad, wa zai kare ka daga gare ni? Ya zare, ya ɗauki wannan takobin manzo Allah ya ɗauko ta daga wannan jikin bishiya ya zare ta, ya ce to wa zai kare ka? Manzo Allah ya ce Allah, Allah. Ya ce Allah ne. Saboda haka yana cewa Allah, sai ya fara makyarkyata shi wannan kafir, takobin da take hannunsa ta faɗi, ya firgita. Sai manzo Allah shi kuma sai ya ɗauki takobin ya ce to kai kuma wa zai kare ka yau, wa kake da shi? Sai ya ce ai ya ma'aikin Allah, na san kai mutum ne mai afuwa, ai mun afuwa, ba ni da kowa. Sai manzo Allah ya masa afuwa, ya ƙyale shi, sai ya tafi. Domin dama wa innaka la ala khuluqin azim, ko manzo Allah yana kan ɗabi'u masu kyau. Saboda haka da ƙarshe wannan afuwar da aka yi masa ya zo ya musulunta ma da sauran wasu mutane. Kaga wannan dama ɗabi'a ce ta kafirai, sukan yi wannan barazana cewa za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To a nan ma ya zo a cikin wani hadisin dai na Ibn Abbas, Abu Jahal ya ce wallahi idan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a wajen Ka'aba, zan je wajensa, zan taho har sai na zo na same shi, na kada shi, na taka wuyansa a ƙasa, wal iyaz billah. Sai aka ce to da ya aikata haka, da ya yi nufin ma haka, to lalle da mala'iku sun kama shi a yanan a fili, zai ga mala'iku sun fito sun kama shi, sun cakarkara shi, ma'ana sun masa kaca-kaca. Saboda me? Wallahu ya asimuka minan nas. Allah ya kare ka daga mutane, ya bakin Allah, daga sharrinsu. Ba abin da zai samu ga Allah. Duk yunkurin da aka yi Allah yana kare shi, ba zai bari a cutar da shi. Aka ce walau annal Yahuda tamannaw al-maut lamatu, da a ce Yahuda da suka ce da sun yi wannan fatan mutuwa din, aka ce qul in kanat lakum darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Ko walan yatamannaw abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Aka ce qul, ka ce da su, in kanat lakum darul akhiratu, idan ya zamto gidan lahira a gare ku ya zamto khalisatan, a keɓance ku kaɗai za ku samu alkhairin lahira, to fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Ku yi fatan mutuwa mu kuna da gaskiya cikin wannan da'awar taku da kuke cewa a lahiran ma ku kaɗai ne wanda za su ji daɗi. Allah ya ce walan yatamannaw abadan bima qaddamat aydihim, ba za su taɓa yin kwaɗayin wannan mutuwa ba saboda abin da hannayen suka gabatar. Wallahu alimun bizalimin, Allah masani ne ga azzalimai. To za ka ce da Yahudawa a wannan lokacin sun yi fatan wannan mutuwa ɗin, kuma da sun mutum, to lallai da Allah ya nuna musu makomarsu a wuta, da sun yi wannan fatan mutuwa kuma sun mutu, to da an nuna musu masaukinsu da makomarsu a cikin wuta. Sannan walau kharaja allazina yubahaluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la raja'u la yajiduna malan wala ahlan. Sai lokacin da aka yi mubahala tsineneniya da kafirai suka ce, ko suka ce to za mu yi mubahala, suka ce nadu abuna ana wa abuna akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil wa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Suka ce mu kirawo nadu abuna ana wa abuna akum wa abuna, za mu kirawo ƴaƴanmu da ƴaƴanku da iyayenku da iyayenmu da matanmu da matanku da kowa a zo a haɗu. Sun Naftahil, sai mu zo mu tsinuwa, fala da anna alata la alal kadhib, a ce wanda ya zamto shine akan ƙarya da addini wanda yake ba daidai ba, da anta Allah da azaba ta tabbata a gare shi. To ba su wannan ba. Aka ce da sun fito sun yi wannan mubahala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sun dawo ba su da komai na dukiyarsu da iyalansu, duk sun halaka. To wannan duk burace-burace ne da wannan Yahudawa. To shi yasa aka ce bayan Abu Jahal ya ce idan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya dawo wajen maqamu Ibrahim zai kama shi, zai hukunta shi in ya gan shi yana sallah. To sai Allah ya ce la nasfa'an bin nas, lallai tabbas sai mun kama wannan gashin na makwarkwadar gashinsa na goshinsa, mun ja shi zuwa wuta. Nasiyatin kadibatun khati, makwarkwada ce wacce take makaryaciya mai kuskure. Bal ya da unadiya, ya kira wa ƴan kuransa, ya kira mutanensa da danginsa da kowa. Sanada zabaniya, mu kuma za mu kira wannan zabaniyawa. Saboda haka faja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya so duk da haka fa salla, yayi sallah. Faqila ma yamna'uka? Qala, sai ya ce lokacin da manzo Allah yake sallah sai Abu Jahal ya zo da wannan kudirin nasa, manzo Allah ya sallah lafiya ya gama. To sai ya kasa tunkara manzo Allah sallah, mutane suna kallo. Aka ce me ya hana ka kuma? Aka ce ka ce za ka ɗau mataki akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya aka kuma ka bar shi ya sallah? Ya ce ai na ga wani shamaki tsakani na ni da shi, bakin shamaki, ma'ana wanda yake rundunar mala'iku na gani suna tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma zan iya karasa wajen ba. Ibn Abbas yake cewa wallahi law taharraka la akhadhathu al mala'ikatu wan nasu yanzuruna ilayhi. Yace Ibn Abbas ce wallahi da ya motsa ya ce zai je wajen inda manzo Allah yake, to lallai mala'iku da sun kama shi, mutane suna kallo za su ga an kama shi, an ɗauke shi, an halakar da shi. Wata ruwaya kuma aka ce shi Abu Jahal lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yake yin sallah, aka ce to sai ce zai hana manzo Allah wannan sallah. Ya rantse da Lata da Uzza, ya ce in dai ya ga manzo Allah yana sallah to sai ya zo ya kama shi, ya taka wuyansa, ya yi kaza, ya yi kaza. Sannan bayan ya taka wuyansa sai ya turmutsa fuskarsa a ƙasa. Wanda ya billah, abin da ya faɗa kenan. Sai manzo Allah sai ya zo ya yi sallah. A lokacin da manzo Allah ya yi sallah, ya ci gaba da sallarsa har sai da ya idar da sallah, sai ga kuma Abu Jahal ya zo. Da ya zo sai aka gan shi a fama faja'ahum minhu illa wa huwa yanqusu ala aqibaihi wa yattaqi bi yadayhi. Sai aka gan shi yana komawa da baya, yana ja da baya, ya kasa karasawa a lokacin da ya doso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce da shi ya kai Abu Jahal, me yake damun ka, me yake faruwa ne? An ga ka kasa, ma'ana ka kasa karasawa, me yasa ba za ka karasa kai wannan kudirin naka ba da kake so? Sai ya ce wallahi abin da na gani shine tsakanina da tsakanin manzon Allah akwai irin gwalalo, katon gwalalo, rami babba na wuta nake gani a gabana, ba zan iya tsallakawa. Aka ce to a da ya je kuma da mala'iku sun kama shi, sun danke shi, sun masa gunduwa gunduwa, sun kacaccala shi, da ya karasa wajen manzo Allah da wannan manufar tasa. To lallai da mala'iku sun kama shi, sun kacaccala shi, sun mai gunduwa gunduwa, uduwan uduwan, haka za su bai shi. To shine sai aka saukar da cewa kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Dan adam fa yana dagawa saboda yana gani yana da kuɗi, ya wadatu. Har aka ce a ra'aitar ladhi yanha abdan idza salla, yake hana wannan bawa sallah. Daga ƙarshe aka ce to ya ma'aikin Allah, kalla la tu'ihu, a'a tabbas kada kai masa biyayya ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada kai masa biyayya cikin abin da yake hana ka akan yi wajen dawwama akan yin ibada da yawaita ta. Shine manufarsa dama, yana so ya ce sai hana manzo Allah ya sallah. To manzo Allah aka ce kakkai masa biyayya, la tu'ihu, kada kai masa da'a, kakkai masa biyayya akan wannan abin da yake so ya hana ka na dawwama wajen bauta ga Ubangijinka da kuma yawaita ta.
Wa salli haisu shita, ma'ana wa salli haisu shita, kai sallah duk inda ka so, duk lokacin da ka so, Allah zai kare ka. Saboda haka wala tubalu fa inna Allaha hafizuka wa nasiruka wa huwa ya'simuka minan nas. Aka ce ba ruwanka da wancan abun alƙawarin da yake maka shi Abu Jahal, domin Allah shine mai kiyaye ka, zai taimake ka, zai tsare ka daga mutane. Wasjud wa qatarib, kayi sujjada ga Allah, ka nemi kusanci ga Allah ya ma'aikin Allah. Kamar yadda ya tabbata a hadisi na hadisin Abi Salih daga Abi Huraira, yake cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Mafi kusa abin da bawa yake zamtuwa kusa da ubangijinsa shine lokacin da ya sujjada. Kana sa goshinka a ƙasa kai sujjada ga Allah, ka fi kusanci ga Allah, kana kusanta Allah dab. To sai manzo Allah ya ce fa akthiru addu'a, ku yawaita addu'a a cikin sujjada. Wata ruwa fa qaminun an yustajaba, tabbas ne za a amsa muku insha Allah a cikin wannan sujjada ta ku. Shi yasa aka ce kalla la tudi'u wasjud wa qatri. Ya ma'aikin Allah, kada kai masa biyayya, kai sujjada ka nemi kusancin ubangijin. To shine inda bawa yake kusanci, yake samun kusanci ga ubangijinsa, shine lokacin da yayi sujjada ɗin nan. Shi yasa ya zo a sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa idan aka zo ruku ya ce fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb, amma shi ruku'i ku girmama Allah a cikin sa. Allah ake girmama. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Tsarki ya tabbata ga Allah mafi girma, shine abin da tasbihin da ake a ruku'i. Ku ta me wannan tasbihi na girmama Allah. Sai ce wa amma sujudu, amma sujjada aka ce fajtahidu fi du'a, ku yi ƙoƙari cikin yin addu'a a wannan sujjadar taku, domin waje ne wanda tabbas za a amsa muku addu'a. Bayan kun ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la da makamancin wannan wanda ake faɗa, sai kai sujjada kai addu'a da ma'ana da yaren da kake ji ko Allah yana ji ko ne. In kana jin larabci kai da larabci, haka aka so, haka aka so. In kuma baka jin larabci ba za a haramta maka addu'a ba, sai kai da kowane yare, da Hausa ne kai, da Turanci ne, da Fulatanci ne, da Yarbanci, kowane yare wanda ka fi ƙwarewa a kansa Allah yana ji, domin shi ya halicci yaren ai Allah ko duk yaren duniya Allah shi ya halicci shi. Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Allah ya ce mun halicce ku ne sun fi biyu, da min zakarin namiji wa unsa da mace, wa ja'alnakum qaba'ila ko wa ja'alnakum shu'uban kai, muka sanya ku kuka zamto yanki yanki yanki, ƙasa ƙasa, nation nation. Sai aka ce wa qaba'ila da kuma abin da yake kabilu kabilu kabilu, li ta'arafu, don ku san juna, ku yi kasuwanci, ku yi auratayya, ku yi kaza. To sai Allah ya rarraba ƙasa, ƙasashe ƙasashe ƙasashe, sannan kabilu kabilu kabilu, garuruwa garuruwa. Li ta'arafu, sai ce inna akramakum inda Allah atqakum, mafi karamci a cikin shine wanda ya fi tsoron Allah. Duk wannan kabilun da wannan ƙasar, inna ma mai ya taqabbalu min al-muttaqin, mai tsoron Allah kawai Allah yake la'akari da shi. Wanda ya fi tsoron Allah, ba ruwan Allah da balarabe ko bahaushe ko wanda yake wani yare wanda yake ajami wanda ba larabci ba. To Allah abin da yake dubawa shine tsoron Allah. Wanda Allah yake cewa a cikin hadisi, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum ko ila suwarikum wala ila ajsamikum. Hakika Allah baya duban surorin ko jikin, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sai da Allah yana kallon zukatanku ne da ayyukanku. Shine abin da Allah yake la'akari da shi. Abin da zuciyarka ta kudirce na imani da takawa, shi Allah yake duba. Abin da zuciyarka ta kudirce na ikhlasi wajen yin aiki, shi Allah yake kallo. Lan yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wajen yanka ma aka ce, wajen hadaya da layya da sauransu, Allah baya nema daga wajen ku naman wannan dabba din ko jinin da ake kowa ba abin da zai wa Allah, sai dai yanaluhu taqwa minkum, yana nema ne da wanda zai saboda tsoronsa.
Wanda ya dan tsoronsa shi yake nema, naman ba zai mai komai ba, ba zai amfani da shi ba, ko jinin. To shi yasa anan ma aka ce mafi abin da bawa ya zama kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake sujjada. To sai a ta ƙoƙari wajen addu'a, a roƙi Allah, a roƙi Allah, a yi ta addu'a. Kuma sujjada aka yi kowace ana sujjada, kowace sujjada za ka iya addu'a, ba wai ta ƙarshe ba kamar yadda wasu mutane suke yi ko sun saba, sun zo da sabon abu ma bidi'a kenan, shine suna ɗaukar cewa wai addu'ar da aka ce a yi sai a sujjada ƙarshe, sai ga wani ya bambanta sujjadarsa ta ƙarshen na ya daɗe fiye da ta farko da ta biyu da ta uku da ta waye, sai ga an daɗe a ta ƙarshe. To waye ga ma wannan? A ina ka samu wannan? Waye ce maka sai a ta ƙarshe za ka yi addu'a? Sa aka yi fa an masu sujud ko manzo Allah sa ya sujjada, bai ce ta farko ko ta ƙarshe ba. To sai aka ce kowace sujjada za ka iya addu'a, za ka iya a ta farko, za ka iya a ta biyu, za ka iya a ta huɗu, za ka iya a sujjada ma gaba ɗaya sujjadan naka. Idan kana da buƙatu misali guda 10, kana so ka ɗan taƙaita sujjadar, to a ta farko sai ka bayan ka yi tasbihi subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, kai subhana rabbiyal a'la, to sai kai addu'a Allah ka bani kuɗi ko misali kai ta maimaita Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi da makamancin dai kirarin da za ka yi Allah. In ka zo ta biyu sai ka ce to Allah ka bani lafiya ko Allah ka bani lafiya, ka rarraba addu'ar taka. In ka zo ta huɗu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu ta uku kenan. To sai ka rarraba addu'o'in naka. In ma addu'a guda ɗaya ce sai ka yi ta a ta farko, ka sake yi a ta biyu, ka yi a ta uku, kai ta maimaita. Me wannan yana sawa mi a karɓi addu'a naci wajen addu'a. Manzo Allah yake cewa bawa na yana cewa bawan Allah qad da autu falam yustajab, na yi addu'a amma ba amsa mun ba. Aka ce la ta ajal ko kakkai gaggawa, kana cewa kayi addu'a, kayi addu'a, kayi addu'a, amma me ba amsa ba. Aka ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana fa amsa ɗayan ku addu'a ba matuƙar bai gaggawa. Ta iya yiwa addu'a da ka roƙa ba alkhairi ba ne, sai Allah ya canja maka da wani abun kai baka sani ba, sai ga wannan abun da ka roƙa bai faru ba. Ko kuma me abun da ka roƙa an kaddara wani sharri zai same ka dalilin addu'a, sai a kare ka daga wancan sharri, wata musiba za ta same ka, addu'a sai ta yi maganin wannan musiba ɗin, sai musiba ta ki samun ka. Ta iya yiwa addu'ar da kai duk ba za ka same ta a duniya ba sai a lahira. Sai a ce to dalilin addu'a rana kaza lokaci kaza ga lada mai yawa an baka. Addu'a huwa ibada. Ko Allah ya ce addu'a fa, amma za Allah ya faɗa hadisi addu'a ibada ce, addu'a kanta ibada ce. Ka ɗaga hannu ka ce Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu kuɗi, Allah ka mana kaza, Allah ka mana, ka nuna cewa kai bawan Allah ne. Amma yayin da ka daina bautar Allah, Allah sai ya fushi da kai, ka wadata da Allah ke. Shi fushi Allah fushi yake da bawansa in ya daina roƙonsa. Ba kamar mutane ba, ɗabi'a ɗan adam ko yau da kullum ana zuwa wajenka, yau da kullum a ce to Alhaji yana na ya salma da shi, in kana fitowa washe gari a ce yana nan, ka sake dawowa sai a ce gari ka ce baya nan ko alhali yana kwance a ɗaki. Ya gajiya, ya gajiya ɗan adam, yau da kullum, yau da kullum dole gajiya ko ba kamar Allah ba. Shi so yake ka roƙe shi ma, in ba ka roƙe shi ba fushi zai da shi. Allah ka nuna kai mai buƙata ne ga Allah. Ya ayyuhan nasu antum fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ko ya ku mutane mabukata ne zuwa ga Allah, Allah shine mawadaci abun godiya. Ku roƙe shi, ku nema a wajensa, shi yake komai. To shi yasa ana aka ce mafi kusa da abin da bawa yake kasancewa ga ubangijinsa shine ne sujjada. Shi yasa aka ce kalla la tudi'hu wasjud wa qatarib, ya ma'aikin Allah kada kai masa biyayya akan wannan abin da yake hana ka, wasjud kai sujjada ga Allah, wa qatarib ka nemi kusancinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito a hadisi cewa daga cikin akwai wajajen da ake mai sujudu tilawa ko a sujjada ta karatun alqur'ani, akwai wajaje da suke ana musu sujjada an zo karantawa, an yi alamu da wajen alqur'ani kamar yadda kuka sani. To a inda aka rawaito cewa yana yin sujjada a cikin suratul idza sama'u shaqqat, in ya zo yana sujjada a cikin ta, da kuma mai ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, nan ma ko da aka ce kalla la tudihu wasjud wa qatarif, sai ya faɗi ya sujjada. Musamman ma kaga wannan umarni ne, kalla la tudi wasjud, aka ce yi sujjada, to yi ka kamana ka bi umarnin Allah sai ka faɗi kai sujjada, wa qatarif kai sujjada din ga Allah madaukakin sarki. Musamman lokacin da wanda kuma wannan sujjada ana yin ta ne ko Lokacin da mutum yake karatun Alƙur'ani, ko yana kallon gabas ko baya kallon gabas, zai sujjada ga Allah, domin sujjada ce ta tilawa ko sai kai sujjada in dai kana da tsarki shikenan, sai kai sujjada ga Allah madaukakin sarki. Sannan akwai sujudu shukr, sujjada ta godiya ita ma, ko wani abu ya same ka na farin ciki ka ba da kai sujjada ga Allah ka gode masa, duk inda ka kalla yayi wannan. To shine aka ce an rawaito manzo Allah sallallahu alaihi yana yin sujjada a cikin zan sama shakkar da kuma ita wannan sura da muke magana, da kamar misali ikra bismi rabbikal ladhi kana zuwa ƙarshe kan la tuqi wasjudu wa tarif, waje ne na sujjada, sujudu tilawa, da kuma surorin da suke da irin alamun sujjada din ana yi, kuma sujjada ba wajibi bace, zaka iya a sallah, ana sallah ko ta farilla ko ta nafila. Idan aka yi za a samu lada, idan ba a yi ba ba a yi laifi ba, sallah ta yi, ba dole ba ne sai an yi. Kamar suratul Hajj kaga tana da wajajen sujjada guda biyu ko suratul Hajj. To idan an yi fa ni'ima, in ba a yi ba ba laifi. To shine wannan abin da ake nufi da wannan sura Ikra, wanda a taƙaice duba da lokaci wannan sura Allah ya mana magana cewa an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farko da yayi karatu, aka nuna muhimmancin wannan karatu, sai ya ce shi ba mai karatu ba ne, sai aka yi masa wahayi. Dama shi wahayi ake masa, ta hanyar wahayi ake koyar da shi wannan ilimi, shi kuma ya koyar da sahabbansa, sahabbai su koyar da wanda suke tabi'ai, tabi'ai su koyar da wanda suke atba'u tabi'in, haka wanda suke biyo baya. To kaga sai aka nuna cewa shi ilimin koyan sa ake kenan, zuwa ake a koya shi, hatta shi manzo Allah sai da aka yi masa wahayi, da aka yi masa wahayi ya isar da wahayin zuwa ga sahabbai, sahabbai suka isar da wanda suka zo a bayan su, haka aka yi tai kuma ba za a daina ba, haka ilimi yake yaɗuwa. Sannan Allah ya mana magana akan cewa dan adam fa ga asalin halittarsa, bayan mani ya kuma gudan jini har gudan tsoka. Kuma aka ce ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda yake mafi karamci, wanda ya sanar da alƙalami, ya sanar da ɗan adam da alƙalami, sannan ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba, wanda da bai san shi ba Allah ya sanar da shi. An haife ka, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Ko Allah ya halicce ku, ya fito da ku daga cikin mahaifiyarku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Waja'ala lakum sam'a wal absara wal afida, Allah ya sanya muku ji da gani da zuciya, wanda duk da wannan ake ilimin. Zaka kalla ka koya ka karanta, zaka saurara ka ma'ana ka koyi wannan ilimi, sannan ka haddace a zuciya. Su ne matakan ilimi da as-sam'a wal basara wal fu'ada, ko ji da gani da zuciya, da su ake ilimi. To Allah ya nuna cewa ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Ɗan adam yana kasancewa yana ɗagawa da jiji da kai da ƙetare iyaka saboda ya ga ya wadata, bai san cewa makoma fa tana wajen ubangijinsa ba fa. Sai aka dawo magana akan cewa ya kake gani game da wannan mutumin da yake hanawa, yake hana bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yin sallah. To ya kake ganin idan ya zanto shi wannan da kake hanawa sallah din akan gaskiya yake, ko kuma umarni yake da tsoron Allah, ko kuma me idan ya zanto shi Abu Jahal din ya karyata saƙon Allah ya juya da baya, to shin bai san cewa Allah yana kallo ba? Idan bai bari ba, to lallai tabbas sai mun kama gashin mafarfaɗar goshinsa, ma'ana mafarfaɗar gashinsa, an ja shi a ranar kiyama zuwa wuta. Wannan mafarfaɗa ce ta zamto maƙaryaciya mai kuskure. Aka ce to ya kirawo jama'arsa da mutanensa da danginsa da kowa, mu kuma za mu kirawo zabaniyawa a zo a gwabza. Aka ce to ya ma'aikin Allah, kada ka yi masa biyayya, kada ka yi masa da'a akan wannan hana kan da yake, ka yi sujjada da neman kusanci zuwa ga Ubangijinka. Wannan shine a taƙaice wannan sura. Allah madaukakin sarki ka fahimtar da mu daidai, ka ba mu lada akan abin da muka karanta daidai, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Azumin mu da addu'o'in mu da ibadun mu da wannan wata mai albarka Allah ka karɓa mana, Allah ka kaddara mu cikin wanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah tsaro da rashin, ma'ana rashin tsaro da musiba da sauran abubuwa da suke faruwa a ƙasashen musulmi, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye, Allah ka kare mu, Allah ka taimake mu, Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe ya zama to makomar mu gaba ɗaya ita ce aljanna. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.